Yanda mutum zai iya koyan cinikayya da yaren harshen Larabci. E, aron yare kenan. To ya zai yi ciniki da yaren Larabci, yaren da ba nashi ba? To ga ya hanya a takaicen takaitawa za ta iya ɗan haskawa wajen yadda mutum zai samu ya ɗan yi ɗan ciniki ɗan kima masa ɗa'a, tare da jar fata ko in ce tare da wanda baya jin yaren shi sai Larabci, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To da farko dai idan ka zo dukkan, dukkan shine shago ko? Idan ka zo shagon mai saide-saide a Saudiya ne ko ma a ina ne, farko in ka zo, kamar yadda shari'ar Musulunci ta ba da umarni, kafin ka fara tambayar abu sai ka yi sallama ko? Man bada'akum bis-su'ali qabla salami fala tujibuhu aw kama qala sayyidul anam ko? Mutumin da ya zo muku ya fara tambaya ba sallama, nawa wannan abun, kana da abu kaza, bai fara da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ba, manzo Allah ya ce fala tujibuhu ko, kada ku amsa masa. Wannan shine umarnin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To idan ka zo ka fara da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, to insha Allah za ka samu mai dukani ya amsa maka yana mai maraba da lale tare da kai, yana mai sakin fuska, suna da haba-haba da mutum 100%, ko ba haka ba? Alamar za ka sami yadda kake so a wurin wannan cinikayya. To sai dai baka san sunan shi ba. To shawarar da zan baka, kawai ka kira shi da Muhammad. Ɗabi'ar Larabawa ce, duk kwastoman da ya zo yakan kira su da Muhammad kawai. Kai ma haka za ka yi, suna ce maka Muhammad, Muhammad, Muhammad. Kawai ka ce masa Muhammad, ka ɗauka ka san shi, ka san sunan shi, kuma sunan Muhammad, sai ka ci gaba da kiran sa da wannan babban suna insha Allah. An fahimta ko? To misali sai ka ga wani abu wanda ya burge ka, kana zuwa sai kai ido huɗu da wannan abun, dama kuma shi kake so, ko kuma ba dan shi ka zo ba, amma dai kana zuwa sai ka ga abin ya burge ka yi maka. Haka ne? Kana so ka tambaye shi nawa wannan, nawa wannan, gashi ba yaranka ba, ya za ka ce kenan? Turka turka turka. Na to farko dai idan baka san abun ba, sai ka ce, in baka san sunan shi ba, sai ka ce mishi uridu hadha. Kana iya taba abun ko ka nuna masa da yatsa, ko ka ce uridu hadha, ina son wannan, uridu hadha, ina son wannan. A kiyaye urid hadha, uridu hadha, ina son wannan. To zai ce ɗauko, ko kuma shi da kanshi ya ɗauko maka, ko kuma ya ce ga yanan a waje, ga samfur ɗinsa nan a waje. Haka ne? To ka gani kana so, mai wuri ya san kana so, mai shago kenan. Sai magana kuɗi, za ka tambaye shi nawa kake sai da wannan abu, ko ba haka ba? To idan za ka ce nawa kake sai da wannan, nawa wannan ko nawa kake sai da? Mu ɗauka muna so mu ce nawa kake saida shi, nawa kake saida shi. Za ka ce masa bikam tabi'uhu, bikam tabi'uhu, bikam tabi'uhu, nawa kake saida shi. In kuma ka so ka ce masa kam, kam, nawa. In kuma ka so ka ce kam haza, kam haza, nawa wannan. An fahimta ku? To zai ba da amsa, yanzu shi ake jira. An tambaye shi kuɗin kayansa, yanzu zai bayar da amsa domin ya samu ciniki ya daidaita, domin ya amfana. Kai ma ka je ka amfana da abin da ke cikin shagonsa. Misali sai ya ce maka 50 riyalan, hadha 50 riyalan misali, ko 70 riyalan, ma'ana riyal 70, 50 riyalan, riyal 50, 40 riyalan, riyal 40, ko wani abu da ya kama da haka. Sai ya baka bayanin adadin kuɗin wannan abin da kake so ya burge ka a shagon shi da wannan ɗayan adadin da na faɗi. Idan adadin da ya faɗi na kuɗin wannan abin ya yi maka, kai a ganin ka ya yi sauƙi kuma ya ci kuɗinsa, shikenan lalo ba shi, shikenan, ko ba haka ba? Kana so ya burge ka, ya yadda da yanda ka ba shi, ai ciniki ya kullu, magana ta kare. Amma idan ka ji kuɗin Amma idan ka ji kuɗin da ɗan tsauri tsauri fa, kamar ya ɗan so ya ɗan gwabzan ma baki, eh, kamar ya kai maka naushi a hanci, za ka ɗan nemi a takhfif wa rukhsa ko? To in kana so ka ce ina son sauƙi, ya za ka ce masa da Larabci? Na? Za ka ce masa uridu rukhsa. Muhammad, uridu rukhsa. Muhammad, ina son sauƙi. Ar-rukhsa, ko kuma kawai ka ce ar-rukhsa, ya san abin da kake ni. Sauƙi, sauƙi, kawai kai min sauƙi. Uridu rukhsata, ina son rangwame da rahusa da sauƙi. Haka ne? To in yana son cinikayyar zai dan sauke maka wani abu, zai dan sauko sai ku haɗa a tsakiya, ko ba haka ba? Zai dan rangwanta daga yadda ya faɗa maka, ko in ya san dama ya dan wawura, to zai dan rage kaɗan dan kada ya rasa gaba ɗaya. To in ka karɓi sauƙin da ya maka, kaga eh wannan sauƙin ya ci a sai wannan kayan nashi a haka, alhamdulillah, shikenan sai ka lalo, ka lalo, ka lalo, ka lissafa ka bashi, shi kuma ya ɗauka ya saka a cikin jaka, kai kuma a tafi gida a kai hidima a amfana, ko ba haka ba? Magana ta ƙare. In kuma ka ji sauƙin da rangwamen da ya maka, kai har yanzu dai akwai naushi babba, baka gamsu ba, to kai masa, tunda kai ba Balarabe ba ne ba, dama ɗangwalolo ne larabcin, larabcin ɗangwalolo ne, ba za ka yi ta ja ba har a je a shiga wani wadin da baka iya fita. Sai kai masa hikima, kawai ka ce masa kalaman wahidan, Muhammad, kalaman wahida. Me kenan? Muhammad, kawai zance ɗaya nake so, shine ma'anar kalam. Ko Hausawa nan zaka ji ana yawan faɗin kalam wahid, amma fa gaskiya zance kalam wahid ba larabci ba ne lafiyayye, ba mafi fasaha ba ne ba, duk da dai larabci ne kuma an gane me kake nufi, ko ba larabi ya san me kake nufi, amma abin da ya fi kyau ka kawo tanwini, kalaman faɗuwa biyu, wahidan akwai takadiri kenan a wurin, ma'ana uridu kalaman wahidan, kawai faɗa mun zance ɗaya, sai ko bari kenan, kalaman wahidan, zance ɗaya. Idan sauƙin da ya maka bai gamsar da kai ba, bai ƙayatar da kai ba, shine sai ka ce masa kalaman wahidan. In kuma ka so ka ce kalam wahid ɗin, tunda an dai san me ake nufi, amma ka ɗauki afsahu, mafi fasaha, al-arabiyyatul fusha. To wannan shine. In kuma gaba ɗaya da ya ɗauko maka abin da ka zo sayi, ko da ka ce masa nawa wannan, kamar ciniki zai kaya, sai ka ga bai ma gama burge ka ba, kana son na sama da shi, ko kana son sauyi wata kalas, za ka iya ce masa a aina a'la, aina a'lahu ya Muhammad, aina a'lahu, ina babban shi, ma'ana ina na sama da shi, shine aina a'lahu, ina na sama da shi. An fahimta ko? Aina a'lahu, ina na sama da shi. Kana son babba kenan, ba medium ba. Ko kuma ka ce hawilli, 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 kai canza mun kenan. Kila ko kalar ce ba taimaka ba, ko kuma kwalitin shine bai gama maka ba, ko dai kaga dai ba zai gama ƙayatar da kai irin yadda kake so ba, tunda babban shago ne, wala Allah za a samu kala kala, gado gado. To sai ka ce masa hawilli, canza mini, canza mini, ko hawilli ghairahu, canza min waninsa. Ghairahu shine waninsa. Hawilli, canza mini, ghairahu waninsa. Hawilli, canza min ma yayi. In kuma ka so ka ƙara ka ce hawilli ghairahu, canza mini da waninsa. An fahimta ko? To alhamdulillah, dama dai a taƙaice ne cinikin jama'a, cinikinmu ne dangwalolo na baƙaƙen fata waɗanda ba su je makaranta ba. E, ya fi dai a ce mu je mu ta bebanci ko gwaranci. Haka ne? Idan ya faɗa maka kuɗin abu, ka ce masa kam tabi'uhu, nawa kake sai da wa'annan, ko bi kam tabi'uhu, sai ce sittuna riyalan, riyal 60 misali. An fahimta? To idan ka saya sai ka ce ishtaraitu, ishtaraitu, na saya, ishtaraitu, na saya. Kawai sai ka lalo, ka lalo, ka lalo, ka bashi haƙƙin shi, ka ɗauki kayansa da ka saya wanda ya zama naka yanzu kai gida. In kuma misali ka zo sayayyar sai ka ga dai bari ka faro da wasu saye-sayen da za ka yi can gaba, a madadin ka sai kaya nan hannun shi kai ta yawo da su niki-niki, ka je ka ƙara siyo wasu kuma ka dawo mahallinka, mazauninka.
Kaga za ka fara yo sayayyar nesa ne, ko ba haka ba? Sannan sai ka zo ka sai na nan farko farko don ka samu sauƙin kaya. To in ka tuna haka, za ka iya ce masa sa'arji'u ya Muhammad, sa'arji'u, zan dawo, sa'arji'u, zan dawo, sai ka tafiya ka kawai. Haka ne? Amma fa su gaskiya zance galibi in suka ce abu haka ne, kaka je ka sharara ƙarya ka ce za ka dawo kuma ka lallaba sab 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 ka gudu. Yawwa, in bai maka ba kawai ka ce mishi a la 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 ashtari, ba zan saya ba. Shikenan ka tafi, la ashtari, ba zan saya ba. In kuma ka saya ya maka, ka ce ishtaraitu, ishtaraitu, na saya. An fahimta ko? To wannan shine. Ko kuma idan ba za ka iya sayan abin da kuɗin da ya caka maka ba, sai ka ce la ashtarihi bi hadha thaman, ko la ashtari, la ashtari, ko ka ce la ashtari, ba zan saya ba, ko la ashtarihi, ba zan saya ba, ba zan saye shi ba, ko la ashtarihi bi hadha thaman, ba zan saye shi da wannan kuɗin ba, ma'ana kuɗin an caka su da yawa. An fahimta ko? To duka dai a taƙaice ne yan uwa, eh, ƙwarai da gaske ba faɗaɗawa za a yi ba, an dai ne dai yadda zai ɗan taimaka koya ne ya ba da haske wajen cinikayyar insha Allah. Wa akhiran ulqi kalimatin ila ikhwati al-a'izza. Inna fahma lughati al-arabiyya هام جدا والله بالله العظيم، يعين في كثير من الأشياء، منها تسهيل تعلم كتب الإسلام العربية وتسهيل حفظ كتاب الله القرآن الكريم. إن من يستمع إلى اللغة العربية يسهل له حفظ القرآن، هذا معروف. بل إخوتي الأعزة، تعلموا اللغة العربية، لغة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، تنفعكم إن شاء الله. وإلى حلقة أخرى. To yanwa sai a isu da wannan, da fatan an yi subscribe na ita wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin a dinga saduwa da dukkan abin da muka dora. Da zarar an ce mun dora, za ka samu sanarwa, sai dai ka shiga ka duba. Allah ya mana muwafaka. Wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, Allah ka kafa ta, kai mata albarka, ka amfani al'ummar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da ita. A yan uwana, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.